Assalamu alaikum. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Mutanen ƙasan Bahrain sun yi zanga-zanga a jiya, inda suka nuna fishinsu da rashin jin daɗinsu saboda gwamnatin ƙasansu sun karɓi baƙuncin ambassador daga ƙasan Isra'ila, inda suka ringa zanga-zanga, suka ce ba za su yadda ba, ba za su laminta ba, saboda suna solidarity da ƙasan Palestine, wato suna haɗin kai da son juna da ƙasan Palestine, kuma suna baƙin cikin abin da ake wa ƙasan Palestine. Sun ce ba za su yadda ba a ce kuma mutanen da suke kashe mutanensu kuma a ce kuma sun karɓe shi a matsayin ambassador. Sun ce ba za su yi ba, za su ci gaba da zanga-zanga har illa masha Allahu, sai ran da gwamnatin ƙasan suka sallame shi ya bar wannan ƙasan. A bisani Benjamin Netanyahu yana biyan kamfanin Google 45 million US dollars akan cewa su ringa yin campaign akan cewa babu yunwa a Gaza, a birnin Gaza, sannan kuma ba sa amfani da yunwa saboda su tozarta mutanen Gaza. An bankaɗo labarin ne a jiya, inda Google take amfani da kuɗin da Benjamin Netanyahu yake biyanta saboda ta kare gwamnatin ƙasar Isra'ila. Sannan a bisani Vladimir Putin ya tabbatar cewa zai ba da visa free wa 'yan ƙasan China a matsayin ƙasan da suke ƙawance kuma wanda suka fahimci juna, suna tare da juna tun bayan da aka yi Eastern Alliance, wato aka yi mutanen Eastern, mutanen gabar, aka yi alliance tsakanin ƙasan Rasha, China, Koriya ta Arewa, Pakistan, India, Turkey, Azerbaijan da kuma Indonesia, Malaysia, Philippines da sauran ƙasashen duniya, Uzbekistan, Kyrgyzstan, duka wayannan ƙasashen su ne Eastern Alliance, inda aka yi aka haɗa kai a matsayin tunda akwai Western Alliance, wato tarayyar Turai, da kuma yanzu kuma akwai Eastern Alliance. Eastern Alliance wanda China da ƙasar Rasha da Koriya ta Arewa suke jagorantar wannan. Wannan ya ba wa daman cewa Donald Trump yana ƙawance da Koriya ta Arewa, inda Koriya ta Arewan suke bashi sojoji, suka bashi sojoji 10,000 ya yi yaƙi tsakaninsu da ƙasar Ukraine. Sannan kuma shi ma ya ce duk lokacin da aka taɓa Koriya ta Arewa, shi ma zai taimake su da sojoji ko kuma makamai. Su ma Koriya ta Arewa suka ce duk wani ƙasar da ta taɓa Rasha, za su taimaki Rasha da sojoji ko makamai. Sannan kuma akwai ƙawance mai ƙarfi tsakanin China da ƙasan Rasha. Akwai fahimtar juna da kuma son juna. A bisani Donald Trump ya yanke hukuncin zai yaƙi ƙasan Venezuela, inda shugaban ƙasan Venezuela akan cewa yana ba da mafaka wa mutanen ƙasansu su ringa shigo da ƙwayoyi, mugayen ƙwayoyi ƙasan Amerika. Inda ya ce zai harɓakar da wannan gwamnatin saboda gwamnati ne wanda take goyon bayan masu sai da mugayen ƙwayoyi zuwa ƙasar Amerika. Amma asalin abin da ke faruwa shine saboda ƙasan Venezuela maƙwabta ne da ƙasan Amerika. Colombia, Venezuela, Mexico duk suna maƙwabta da ƙasar Amerika. Abin da Amerika take so ta yi shine ba komai ba ne, tana so a ce wannan alaƙar da ke tsakanin Venezuela da Rasha, to tana so ta haɓakar da gwamnatin wannan shugaban ƙasan Venezuela, ba don komai ba ne saboda ta rabe alaƙan tsakanin Venezuela da kuma ƙasar Rasha. Shi ne kawai abin da take so ta yi, ba wani abu da take so ta yi ba, shi ne kawai abin da take so. A bisani head of security teams na ƙasar Rasha, Medved, ya yi jawabi inda ya ce zai ƙwace duk wani dukiyan ƙasan British, that is ƙasan Ingila da ke ƙasan Rasha. Ya ce zai ƙwace ne ba don komai ba saboda suna goyon bayan abin da yake faruwa a maƙwabtansu, yaƙin da suke da maƙwabtansu. Sannan kuma sun ƙwace duk wani dukiyan ɗan ƙasar Rasha a ƙasar Ingila, inda suke amfani da wannan dukiyan suke ba wa ƙasan maƙwabtansu. Ban son kira sunan ƙasan saboda YouTube za su ɗauke bidiyo ɗina. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba, insha Allah in kuna neman cikakken bayani abin da yake faruwa a tarayyar Turai. A bisani Donald Trump ya yi jawabi wa ƙasan Isra'ila, inda ya ce musu ya kamata su gane cewa ko da a ce suna yin nasara tsakanin yaƙinsu da Hamas, suna cin nasara, amma fa ba sa cin nasara a duniya saboda suna samun tsana gaba ɗaya duniya, ana haɗa kai ana tsanan ƙasan Isra'ila. Ya ce ya kamata Benjamin Netanyahu ya daina wannan yaƙin da yake yi da ƙasan Palestine.
Ya ce wannan yaƙin ba zai haifar mishi da komai ba, ba zai kawo masa nasara ba, sai dai ya kawo mishi tsana da kuma ƙin jinin Yahudawa a duniya. Don haka ya kamata ya ji maganan mutanen duniya, ya daina wannan yaƙin idan yana jin maganan Donald Trump. Donald Trump ya rubuta ne a pejin shi na Facebook inda ya ce, "You may win the war, but you may not win the win of the world." Ya ce za ka iya cin nasara, amma kuma ba za ka iya cin nasarar zukatan mutanen duniya ba. Wato mutanen duniya za su tsane ka duk abubuwan da yake amfani. Babban abin da yake faruwa a birnin Gaza shine amfani starvation war, wato yin amfani da yunwa don kashe abokanan da baka son su, wato abokanan da baka son su, abokanan faɗanka. United Nations Organization sun ce babu wani wuri da aka ce ka yi amfani da yunwa saboda ka kashe abokin faɗanka. United Nations Security Food Clarification Page sun yi maganan cewa mutane 500,000 ne yanzu haka a birnin Gaza suke fama da yunwa, wanda suna fama da ciwon kwashiorkor zai iya kama su a koyaushe. Idan kuka duba yanzu ma, United Nations Security Food International Food sun yi magana, suka ce yanzu haka yara ƙanana, inda suka yi maganan cewa yara suna fama da yunwa saboda tsananin yunwan da suke fama da shi. Yanzu haka ba za su iya kuka ba kuma ba za su iya magana ba saboda yunwan ya ci garkuwan jikinsu, wanda ba za su iya yin kuka ba. Sama da yara fiye da 200 ne wanda suka mutu a wata 2 da ya gabata a birnin Gaza saboda yunwa da rashin isasshen abinci mai gina jiki wanda suke fama da shi. Sama da mutane 62,550 suka mutu a birnin Gaza saboda yunwa da kuma kashe su, mostly Isra'ila occupation forces, sojojin ƙasar Isra'ila wanda suke kashe yara da mata da tsoffi. United Nations sun ce idan duniya bata sa baki akan abin da yake faruwa a birnin Gaza ba, to tabbas za a yi wani fari na yunwa wanda ba a taɓa yin shi a duniya ba. Suna tsammanin mutane 500 za su shiga cikin yunwa. Sai dai ko ƙasar Isra'ila ɗin su ne suka hana duk wani motocin abinci ko ruwa ko wani abun da ya shafi taimako, sun hana shi shiga birnin Gaza. Duk wanda ya shiga birnin Gaza ya zo zai karɓi abinci, an kashe mutane 21, saboda wanda suke tsallakewa su je su karɓi abincin taimako, duk wanda ya je kashe shi ake yi. To a bisani dai, kamar yadda na gaya muku, wannan watan da muke ɗin nan, watan September ɗin nan da muke ɗin nan, a cikin wannan watan ne za a gabatar da ƙasan Palestine a matsayin ƙasa masu cikakken iko, inda ƙasashe da yawa irin su France, irin su China, Russia, New Zealand, Australia, Belgium, Netherlands duka sun yarda.